Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ɗariƙar Tijaniya ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ya yi wata ɗariƙa. Lokacin da ya zo, waye musulmi tukuna? Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, waye musulmi? Ita kanta tambayar ma tana buƙatar ladabi. Kamata a ce 'yan ɗariƙar Tijaniya suna koyi da manzan Allah, amma ba wai manzo Allah ya ɗariƙar Tijaniya ba. Ai manzo Allah ya fi ƙarfin wata jama'a a ce wai yayi abin da take, a sai dai su jama'ar su yi abin da yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya ƙara mar yadda, bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo kasuwar Madina, sai ya tadda sahabbai ana ta hada-hadar cinikayya, kowa da shagonsa. Ya kalle su da kyau, ya tuna zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya takaici, sai ya ce yanzu ga mutane sun shagaltu da kasuwanci da wasu abubuwa daban. Sai ya zo inda suke, sai ya ce da su: arakum hahuna wa mirasu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuqsamu fil masjid wa taraku suqa, falam yarau mirasan. Faqalu ya aba hurairata ma ra'ayna mirasan yuqsamu fil masjid. Qala fama za ra'aytum? Qalu ra'ayna qauman yazkuruna Allah azza wa jalla wa yaqra'una al-qur'ana. Qala fazalika mirasu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda hadisin ya ce, Abi Hurairata da ya zo ya ga ana wannan cinikayya da wannan hada-hada na kasuwanci, sai ya ce da su waɗannan sahabbai 'yan kasuwa, yaya na gan ku a nan? Ga gadon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam can a masallaci ana rabawa. Saboda kamun ya zo kasuwa sai da ya je masallaci ya ga Ahlus suffa suna karatun Alkur'ani, waɗansu a gefe suna ta zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da ya zo kasuwa ya ga ana hada-hadar cinikayya, sai ya ce ya na gan ku a nan, ga gadon ma'aiki can sallallahu alaihi wasallam a masallaci ana rabawa. To sahabi kowa ya sani ba wanda ya kai shi kishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da neman samun wani abu nashi. Sai suka bar masallaci, suka ruga a guje, suka bar shaguna. Suna zuwa masallaci sai suka ga wasu jama'a na karatun Alkur'ani, waɗansu jama'a suna ambatan Allah. Sai suka ce ya Aba Hurairata, ma ra'ayna mirasan yuqsamu fil masjid. Mun je masallaci ba mu ga wani gado na kaya ko kuɗi ko gona ana rabawa ba. Sai ce fa ma za ra'aytum? To da kuka je ba ku ga kuɗi ba, ba ku ga gona ba, ba ku ga filaye ba, me kuka ga ana rabawa? Sai suka ce ra'ayna qauman yazkuruna Allah azza wa jalla wa yaqra'una al-Qur'ana. Abinda muka gani, mun ga waɗansu jama'a suna ambatan Allah mai girma da ɗaukaka, waɗansu kuma suna karanta Alƙur'ani mai girma. Sai Abi Hurairah ta sai ya murmushi, Allah ya ƙara mar yadda, sai ya ce fazalika mirasu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu biyu da kuka gani shine gadon manzon Allah wanda ya bar wa duniya, al'umman musulmi baki ɗaya. To abin da ya kamata, kar ka kalli Shehu Tijani ko Sidi Abdulkadir Jailani ko Abul Hasan Shazali ko Ibrahim Dasuki ko Ahmad Rifai ko Ibn Arabi al-Hatimi ko Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhum ajma'in. Ka kalli me ɗariƙun suka kunsa kawai. Ko mazhabobin nan, in ka ce za ka kalli Imam Malik ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal ko Imam Shafi'i, ƙarshe za ka koma kana inkarin su ko kana sukar su. Amma kalli manufarsu da abin da suka kafa al'umma a kai kawai. Ɗariƙu ba su da komai banda Alƙur'ani da la ilaha illallah. Dukkan ɗariƙun sufaye baki ɗaya ba su da komai banda Alƙur'ani da kuma la ilaha illallah. Shi kuma Sayyidina Abi Hurairah ya ce fazalika mirasu rasulillahi. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bar wa al'umma, Alƙur'ani da ambatan Allah. To idan ka kalli wannan da kyau, za ka gane ma ana alaihi wa ashabi. Maulan Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana kawo wasu baituka a cikin diwaninsa, yana cewa wai wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin? Aqulu na'am, wirdi li naili safai. Famal wirdu illa zikru lillahi wahdahu, tusalli ala al-mukhtari khair wara'i. Fama fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi, fa wirdi li da'il abdi ainu dawa'i.
Ruwaidakum la tunkiru an jahalatin li bagyin wa udwanin wa aini jafa'i. Faqad ballaga al-hadi wa adda amanatan haza hazwa hulhaduna shuhudu jai. Abin da ya ce, ya kai mai tambaya, idan ka tambaye mu ka ce halzal wurdu na Haji Muhammadin, wai shin yanzu wannan wurdin na ɗariƙar Tijjaniya shi ma duka hanyar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama? Shi ya ce kafin ka rufe baki zan ce na'am, ƙwarai kuwa, wirdi linaili safai. Wannan wurdin na ɗariƙar Tijjaniya muna karanta shi ne domin samun tsarkin zuciya. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Ku sani, ku faɗaka, ku sani cewa a cikin jikin mutum akwai wata tsoka. Idan wannan tsoka ta gyaru to jiki ya gyaru dukkansa. Idan wannan tsoka ta ɓaci to jiki ya ɓaci dukkansa. Ku sani ita ce zuciya. To zuciya ba za ta taɓa gyaruwa ba sai ta natsu, ba za ta natsu ba sai da zikiri. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulubu. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulubu. Kuma Allah ba zai taɓa yin magana da zuciya ba sai ta natsu. Zuciya ba za ta natsu ba sai da ambatan Allah. Idan ta natsu da ambatan Allah sai Allah ya kira ta, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Saboda haka Shehu ya ce idan ka tambaye ni ka ce wannan wurdin na ɗariƙar Tijjaniya shi ma sunna ne, zan ce maka na'am, wannan wurdin muna yin shi ne domin neman gyaran zuciya. Shi yasa ko anan ma ƙalubalen Tijjanawa su ma, duk wanda ya ce shi ba Tijjani ne ya duba ya ga zuciyarsa ta gyaru, ko ko hayaniya ne kawai, ko ko surutu ne. Ita ɗariƙa ba tarin dukiya ba ne, ɗariƙa ba mulki ba ne, ɗariƙa ba tarin karatu ba ne, ɗariƙa ba takama da iyaye ba ne ko kakanni, ɗariƙa ba rubuce-rubuce ba ne. A ɗariƙa lafiyar zuciya ta cika da Allah, san annabi ya lulluɓe ta, ya zama ba a tunanin a zalunci kowa ko a cuci kowa. Ana tunanin yadda za al'umma waɗanda suke ba su san musulunci ba su shiga ciki, a taimaki wanda bai da shi, wanda ya faɗi a ɗaga shi, wanda ya rasa a bashi, wanda bai sani ba a sanar da shi, wanda ya aikata mummunan abu a shiryar da shi. Amma babu zagi kwata-kwata a cikin ɗari. Sai ya ce ruwai da kuma la tunkiru an jahalati, don Allah ku bi a sannu, ku daina inkari saboda jahilci, libagin dan zalunci, wa udwanin da kuma shishigi, wa aini jafa'i da tsantsar wauta. Faqad ballaga alhadi, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai shiryar da halitta ya isar da saƙon Allah, wa'adda amanatan, ya sauke amanar da aka dora masa, ya gaya mana yadda addini yake, al-islam wal iman wal ihsan, ash-shari'atu wat tariqatu wal haqiqatu. Ash-shari'atu an ta'budu Allah, wat tariqatu an taqsuda Allah, wal haqiqatu an tashhada Allah. Yace to manzo Allah ya isar, kar ku inkari saboda zalunci da shishigi da wauta. Manzo Allah ya isar da saƙon Allah, ya sauke amanar da aka dora masa. Haza hazwa hulhaduna shubu duja'i, alhaduna jama'ar da suke shiryayyu, shubu duja'i waɗanda su ne taurari masu haska dufai, haza hazwahu sun bi sawunsa sau da kafa. Saboda haka ɗariƙa, abinda ake nufi da ɗariƙa shine zikirullah, wato ambatan Allah, azzikiru lillahi wahdahu. Sannan tusalli alal muktari, ka dinga yin salati ga annabi abin zabi, khairu wara'i, wanda shine mafificin halitta baki ɗaya. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan gaya maka, amma ya rage naka ka tsaya ka kalla ka ga wai shin wasu jama'a ne halayensu da ɗabi'unsu da ayyukansu ya fi dacewa a ce irinsu annabi yake yi. Wani lokaci in mutum ya ce zai jawabi za a ce a saboda a yi aƙidarsa ce ko don abin da yake, amma don Allah duk musulmi ya zauna ya natsu, ya tara hankalinsa wuri ɗaya, ko bai da ilimi, ya kalli kowace jama'a ya ga wace jama'a ce tafi dacewa a ce irin halayenta da irin ayyukanta a ce irin halayen manzo Allah ne da ayyukansa. Amma kar a kalli waɗansu wawaye a cikin kowace jama'a, kar a kalli jahilansu Da sakarkarinsu da zindiƙansu, a kalli malamansu da salihansu. To a nan sai a yi hukunci kawai. Allah ya taimake mu.